90% na masu gyaran giya azzalumai ne. In dai kai bakanike ne kuma kana so ka kiyaye daraja da kimanka a wajen kwastomanka, idan ya zo maka da matsalar motan shi na automatic giya, kada ka sake kai ko kwatancen hanyar inda mai gyaran giya yake kai mashi. Bari na ɗan baku labarin wani case da muke kai a yanzu haka na wani mai gyaran giya da ya saka wani bakanike cikin halin ha'ula'i, daga ya ɗauko giya ya kawo mashi da sunan ya gyara. Kuma wannan giyan fa all the way tun daga Nijar aka ɗauko giyan nan aka zo da ita Najeriya. Ku daure ku kalli bidiyon nan har ƙarshe, kuma ku tofa albarkacin bakinku. Ɗaya daga cikin bakaniken da ke cikin ƙungiyarmu na a kare mutunci na masu gyaran mota da masu mota ya ɗauka yadda da amana ya ba mu wani mai gyaran giya, shi ma dai ɗan ƙungiyar namu, duk da dai yanzu ya fita ƙungiyan saboda rashin gaskiyan da yake yawan yi, mu kuma muna yawan faɗa mashi gaskiya, ya fice daga ƙungiyan. Wannan bakaniken ɗan Katsina ne, yana da kwastoma a Nijar. Kwastoman nan yana da Lexus, ta samu matsalan gearbox. To a can baya yana da irin wannan motan, ta taɓa samun matsalan gearbox, wanda shi wannan bakaniken giyan shi ya ɗauka ya haɗa shi da yaro ya je ya gyara mashi. To jin daɗin wannan abin da ya mashi, gashi ya gyara mashi a wancan lokacin, giyan ta yi kyau, komai ya yi lafiya lau, kuma babu wata matsala. Ya sa a wannan karon ma da wannan mutumin ya samu irin wannan motan da irin matsalan gearbox, ya ce to bari ya je ya kwanto gearbox ɗin daga Nijar ya ɗauko ta ya kawo ma wannan mutumin ya gyara. Mutumin kai je Nijar ya kwanto gearbox, ya dawo Katsina, ya zo ya saka wannan giyan a mota ya aika ta garin da wannan mai gyaran giyan yake. Ya ɗauko giyan nan ya turo ma wannan bakaniken giyan a garin da yake. Aka yi magana nawa za a gyara gearbox ɗin nan. Bakaniken giyan nan ya ce ai wannan gearbox ɗin 17 pin ne, alhali kuma gearbox ɗin nan 15 pin ne, wayan 15 take da shi. Shi kuma ya ce 17 pin ne, idan za a gyara ta za a kashe mata ₦600,000 kafin ta yi aiki, alhali kuma wannan giyan 15 pin ne. A wannan 600,000 da aka bashi, inda za a ƙara 300,000 ma za a ɗauko direct Belgium gearbox lafiya lau ba tare da wani matsala ba. Ya zo dai ya nuna mashi cewa za a canza drive na motan gaba ɗaya, ina nufin abin da ya shafi fiber da kundin drive ɗin da sauran kayayyakin da suke ciki gaba ɗaya. Mutumin nan ya kira Alhaji, ya sanar da Alhaji fa ga abin da mai gyaran giyan nan ya ce. Alhaji ya turo da 600,000 aka ba mu mai gyaran giya. Mai gyaran giya ya yi gyara ya tura mashi da giya, shi kuma ya ɗauka giya ya tafi Nijar ya ɗaura. Ya ɗaura gearbox lafiya lau, giya ta yi canji, sai dai giya ɗaya ne ba ta yi canji da kyau ba. Shi ma kuma aka ce mashi idan ta yi aiki kwana ɗaya, kwana biyu za ta yi balance. Mai mota ya ce babu damuwa. To ana haka sun tafi gidan mai su sha mai, sai aka leƙa ƙarƙashin gearbox aka ga gear oil yana leaking. Sanadiyan wannan leaking ɗin na gear oil, sai ran mai motar nan ya ɓaci, yake cewa to ya za a iya ɗauka kuɗi har 600,000 ya bayar kuma a ce gearbox tana leaking. Aka kira mai gyaran giyan nan aka sanar da shi, sai ya ce ai oil pump ne ya samu matsala, wurin haɗa giyan nan ne ba su haɗa daidai ba, oil pump ɗin ne ya samu matsala yake leaking. Alhajin nan ran shi ya ɓaci sosai, ya nuna ɓacin ran shi. A take a wurin Alhaji ya ɗauka motar nan aka tafi da ita wurin wasu masu gyara. Aka duba motar nan aka ce tana leaking. Inda a nan wurin ake tattaunawa tsakanin wa'annan masu gyaran da Alhaji, yake faɗa musu ga abin da ya kashe wurin gyaran giyan shi. Masu gyaran nan suke nuna mashi ai wannan kuɗin da ya kashe, idan da zai ƙara kaɗan zai iya ɗauko direct Belgium, menene na wahalan kashe kuɗaɗe irin wannan? Sai Alhaji yake cewa ai sun ce mashi 17 pin ne gearbox ɗin, tana da tsada, kusan miliyan 2 da wani abu ne. Masu gyaran nan suka ce ina, ai wannan gearbox ɗin 15 pin ne, nawa ake sayar da ita? Ko a Nijar ɗin ma bata wuce miliyan 1 ba, bata kai ma miliyan 1 ba a Nijar a kuɗin Najeriya. Tun a nan wurin Alhaji ya fara canza ma bakaniken da ya haɗa gearbox ɗin nan rai, ya nuna ɓacin ran shi sosai. Daga nan dai shi bakanike ya dawo gida don ya ce baya jin daɗi, zazzaɓi ya kama shi. Shi kuma Alhaji ya ɗauki motar nan ya ba mu wasu kanikawa da sunan a kwance a duba menene matsalan. An kwance matsalan, an duba, Kun san halin mu kanikawa. Ana kan dubawa, masu gyaran nan suka ce ai duk abin da aka ce an canza a giyan nan ma ba a canza ba, cewa da aka yi an canza drive ba a canza ba. Daga nan magana ya canza. Alhaji ya kira bakanike nan da ya je ya kwance motar nan, ya dinga mashi bala'i. Ta yaya za su zalunce shi, su yaudare shi, ce mashi za a canza abu ba a canza ba? Ga shi yanzu wa'annan da suka kwance wannan gearbox ɗin sun ce mashi ba abin da aka canza, wasu 'yan robobi ne kawai a cikin gearbox ɗin aka canza, a yadda labari ya zo mun. Kai bakanike, sai ka kira mai gyaran giya kake mashi complain, ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. Mai bakanike zai ce, yake nunawa kawai ka fita harkansu, ba sun ce suna da irin wannan gearbox ɗin a ƙasa ba, su ɗauka oil pump ɗin irin wannan gearbox ɗin su saka. Bakaniken nan yake nuna ma mai gyaran giyan nan fa alhajin nan ya ce fa a so mashi oil pump a kawo mashi a sa ma motan nan. Shi kuma mai gyaran giya yake nuna mai, to ta yaya za a ce wai kai za ka siya musu oil pump? Kai ne ka lalata oil pump? Ai ana iya siyo giya ma daga cire ne, mota ma sabuwa tana iya zuwa daga cire inner cup oil pump ya kama leaking. So in taƙaice muku labarin dai a taƙaice, yanzu Alhaji ya gyara motan shi lafiya lau, kuma ya ce ma wannan bakaniken da ya je ya kwanto giyan nan tun daga Nijar cewa tun da dai an tabbatar mashi da cewa ba a canza komai a cikin giyan nan ba, gyaran da suka yi su yi lissafi su cire kuɗinsu su dawo mashi da sauran kuɗin shi. Shi kuma mai gyaran giya bakanike yanzu haka yana kiran shi baya ɗaga kira. Ya yi mashi iya bayanin da zai mashi, ya iya fahimce shi. A taƙaice ma daga ƙarshe tura mashi saƙo ya ce ya daina damun shi, ya yi hatsari da mota, ba zai iya sauraren shi ba. Kuma an yi bincike an tabbatar da cewa ƙarya yake yi. To abin da ban faɗa muku ba shine da ya tura mashi da gearbox, bai tura mashi da tsofaffin kayan da aka canza a gearbox ba. Kuma Alhaji ya tambaya ina tsofaffin kayan da aka canza, babu. A turo da tsofaffin kaya kwana ɗaya, kwana biyu, ba a turo da su ba. Daga ƙarshe dai su Alhaji suka gane cewa fa abin da kanikawan nan suka faɗa musu cewa ba a canza kaya ba ya tabbata gaskiya ne, tunda sun nemi a turo musu da tsofaffin kayansu ba a turo musu ba. Bakaniken nan ya yi iya ƙoƙarin shi don ya ga ya daƙile wannan abun, ko da ma yaya ne shi ma ya samu tsofaffin kayan ya tura don maganan ya wuce. Mai gyaran giyan nan ya ƙi ya tura mashi da tsofaffin kayan nan, kullum ce mashi yake yi nan nan nan. To a halin yanzu wannan case ɗin yana kan tebul ɗinmu. Mai motan nan ya dage fa sai an dawo mashi da sauran kuɗaɗen shi, tunda dai ba a mashi canza mashi kayan da aka ce za a canza ba. Don da aka kwance giyan nan an tura mashi da saƙo cewa wannan drive ɗin za a siyo sabo a cikin kwali ne a sa. Kuma an kwance giya an duba an ga babu wani abu da aka sa sabo, kawai an karɓa kuɗin shi ne. Kun ga wannan kaɗan ne daga cikin irin zaluncin da masu gyaran giya suke yi, da yake sawa nake yawan ce muku masu gyaran giya mafi yawancinsu azzalumai ne. 90% na masu gyaran giya azzalumai ne, mugayen azzalumai. Ana yawan muna wa'azi cewa mu daina cin haram, amma wallahi mafi yawancin masu gyaran giya, ban yi jimla na ce duka ba, mafi yawancinsu da haram suke ci, suke sha, suke al'amuran rayuwarsu. Yanzu kun ga bawan Allah nan bakaniken nan yana zaune zaman zaman shi, wannan mai gyaran giyan ya saka shi cikin bala'i. Mai motar nan kullum addaban shi yake yi, ya zo ya dawo mashi da kuɗin shi, kuɗin da bai ci ba, bai san yadda aka yi aka ci su ba, aikin nan ba shi ya yi ba, bai ma san me aka yi a cikin aikin ba, ya aka yi aikin bai sani ba. Yanzu bakaniken yana nan hankalin shi a tashe, ya kawo mana ƙara a ƙungiyarmu, yana faɗa mana ga abin da ya faru. Mun tura ma bawan Allah nan da saƙo a je a tambaye shi, ya nuna shi babu wani abu ma, shi ya riga ya gama da su, ba shi da matsala da su, ya riga ya musu aiki kuma ya gama musu aiki. Yanzu tsofaffin kaya ne kuma suna nan, yana zai turo musu da tsofaffin kayansu. Kuma ƙarya yake yi. Ni na yi bincike da kaina, an tabbatar min da a garin da yake yanzu haka yana bi wurin 'yan fanteka yana neman irin wa'annan kayan exactly na sayarwa ya saya don ya samu ya aika musu da shi, ya ce shi ne tsofaffin kayan da aka canza, bai samu ba. So wannan saƙo ne zuwa gare ka. Ina son in tabbatar maka da cewa ka zo mu zauna a kan tebur, a yi sulhu, a yi lissafi, a mayar ma bawan Allah nan da sauran kuɗin shi Bakaniken nan ya fita. Yanzu dai ka ɓata ma bakaniken nan suna a wurin wannan mutum. Kwastoman shi ne wanda sun daɗe suna mu'amala kuma yana samun alkhairi a wurin shi. Sanadiyan ka, ka ɓata mashi hanyar cin abincin shi a wurin wannan mutum. To ka zo a yi lissafi a mayar ma bawan Allah nan da sauran kuɗin shi. Idan kuma ka ƙiya, in ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba. Na maka alƙawari idan baka zo mun zauna an kawo ƙarshen wannan maganan ba, the next video da zan yi sai na kafe hotonka, na faɗi garin da kake, na faɗi wasu abubuwa da ka yi wanda mutane ba su sani ba, da mutanen da ka ci amanansu da wanda ka zalunta, har irin cin amanan da ka yi a can inda ka baro, duka sai na faɗa ma mutane. Zai na yi maka bidiyo aƙalla guda 20, kowanne sai na faɗi irin halin da kake yi da cin amanan da kake yi na mutane da yadda kake cutan mutane, duka sai na faɗa musu. Kuma na yi alƙawari duk wani kafan sada zumunta da nake amfani da shi na social media sai na ɗora bidiyon ka a kai da hotonka, in nuna ma al'ummar da suke bibiyan mu cewa kai azzalumi ne, macuci ne, maciyin amana ne. A ce ɗan uwanka ya yadda da kai, ya ɗauka amana, bai taɓa ganin ka ido da ido ba, ba ku taɓa haɗuwa ido da ido ba, amma saboda yadda ya ɗauka giya ya aiko maka da shi, ya ɗauka kuɗi ya aiko maka da shi, amma irin abin da za ka saka mashi da shi kenan. Idan ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba.